Hedikwatar 'yan sandan jihar Kebbi ta ce ta samu nasarar kama mutane biyar da ake zargi da hannu wajen taimakawa 'yan ta'adda. A cikin wata sanarwa da kakakin rundunar 'yan sandar CSP Nafi'u Abubakar ya fitar a ranar Litinin 22 ga watan Satumban shekarar 2025, ya bayyana cewa a daren 18 ga Satumba, misalin ƙarfe 9:30 na dare, rundunar haɗin gwiwa ta 'yan sanda da jami'an sa kai a ƙarƙashin jagorancin DPO na Kamba, CP Bello Muhammad Lawal, ta samu nasarar tafke wasu da ake zargi bisa sahihan bayanai. Amma sun haɗa da Saifullahi Suleiman mai shekara 37, Halidu Adamu mai shekara 26, Ibrahim Abubakar mai shekaru 27, sai kuma Sani Kabiru ɗan shekaru 22, dukkansu mazauna garin Kamba, ƙaramar hukumar mulki ta Dandi ne. An kuma kama su da babura guda uku na Honda wanda ake kira da Boko Haram, wanda aka ce sun sayo daga jamhuriyar Benin akan kuɗi kimanin naira miliyan 5 da naira 400,000. Bincike ya nuna cewa baburan dai za a kai su ga wani rukunin 'yan ta'adda da ake kira Lakurawa ta hannun wani alhaji da ke garin Kangiwa, wanda tuni ya tsere kuma ana neman shi ruwa a jallo. Haka kuma yayin bincike, wani Mubarak Ladan mai shekaru 28 daga garin na Kamba ya baiwa DPO na Kamba cin hancin naira 600,000 don a saki waɗanda aka kama, amma jami'an suka cika hannunsu da shi tare da kuɗin da ya bayar. Kwamishinan 'yan sandan jihar CP Bello M. Sani ya ba da umarni ga sashen bincike na musamman SCID da su ci gaba da farautar sauran mutanen da ke da hannu a lamarin. Ya kuma yaba da jarumta haɗi da jajircewar DPO na Kamba tare da jami'ansa wajen tabbatar da an samar da tsaro a yankin. CP Bello ya yi kira ga sauran DPOs a jihar da su yi koyi da irin wannan aiki tare da jaddada ƙudurin rundunar wajen kawar da duk wata hanya da ɓata gari ke amfani da ita a kan iyakokin jihar. Haka kuma kwamishinan ya roƙi al'ummar jihar Kebbi da su ci gaba da ba da haɗin kai ga 'yan sanda da sauran jami'an tsaro domin tabbatar da zaman lafiya da kyakkyawan yanayi a harkokin kasuwanci. Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta raman ya tsokani mayi na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama. Eh, IMS Online TV nake nufi, zakekkiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, korama ce mashayar kowa masu gaskiya kamar littafi.